تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala tare da yabo ɗimbin yawa gare shi da ya sake haɗa mu a cikin ci gaba da darussan da muka saba yi a cikin kwanakin mako wanda suka dakata saboda zuwan watan Ramadan. Saboda wasu dalilai ba mu fara da wuri ba sai a wannan rana insha Allah. Kuma darasinmu na Alfurqan shine wanda za a fara da shi, wanda a yau wannan wuni na Litinin ko safiya Litinin 22 ne ko yau ko da uku to ga watan Shawwal a shekara ta 1435 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 18 ga watan 8 a shekara ta 2014. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana albarka dai a waɗannan darussa. Allah ya karɓe su, ya amfanar da su, ya ba mu ladan abin da muke faɗi a ciki. Abin da yake kuma akwai kuskure a ciki, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. A darasinmu na 80 za mu tashi yau insha Allah, haka ne ko? Kuma saboda tsakiyar magana ce ba laifi mu ɗan koma baya don mu ɗauko zancen daga tushensa ya fi daɗin fahimta insha Allah. Mu koma daga shafi na 146 inda malamin yake cewa fa'auliya'ullahi almuttaquna humul muqtaduna bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waliyan Allah masu tsoron Allah su ne waɗanda suke koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fayaf'aluna ma amara bihi, sai su aikata, ma'ana siffarsu ita ce zaka ga suna aikata abin da ya yi umarni da shi. Wa yantahuna amma anhu zajar, kuma sai su hannu daga abin da ya tsawatar a daina. Inda ya ce kada ai kaza to ba za su yi ba. Wa yaqtaduna bihi fima bayyana lahum an yattabi'uhu fihi, kuma suna koyi da shi cikin abin da ya bayyana musu cewa su bi shi a cikinsa. Fa yu'ayyiduhum, kuma Allah yana ƙarfafa su bi mala'ikatihi wa ruhin minhu, da mala'ikun Allah Maɗaukaki, Allah yana sakhare su su taimaka wa waɗannan bayan Allah, waliyan Allah, da kuma ruhi daga Allah subhanahu wa ta'ala na ƙarfafawa. Wa yaqdhifu Allahu fi qulubihim min anwarihi, daga siffofinsu waɗannan waliyai shine Allah yana jefa haskensa a zukatansu, ya ƙara musu fahimta, ya kimsa musu bayanin abin da ba su san shi ba, ya gamsar da su, ya fahimtar da su. Walahumul karamatu, kuma su waɗannan waliyai suna da karamomi. Allah yana hore musu karamomi allati yukrimu Allahu biha awliya'ahu almuttaqin, wanda da su Allah ke karrama waɗannan waliyai nasa masu tsoron Allah. Mun san dama abin da ake nufi da karama shine girmamawa da ɗaukaka daraja da Allah yake wa bayinsa. Wani abu na mamaki wanda ba a saba gani ba ya auku a hannunsu, amma Allah ne yake gudanar da shi, ba da zaɓin kansu suke zaɓa su yi ba, ba su suke cewa bari in yi karama don ku gani ba, a'a, Allah ne zai karrama shi, imma li hajatin wa imma li ghairi haja, inda ba kuma ta mun karanta wannan a baya, ko saboda ya buƙatu, yana cikin wani yanayi, yana cikin wani kunci, sai Allah ya taimake shi ya fidda shi, ko kuma kawai saboda Allah ya karrama shi a gaban mutane.
Ya nuna darajarsa a gaban mutane, sai Allah ya sa wani abun mamaki ya auku a hannunsa. To wannan girmamawa ce Allah ke musu. Yace wa khiyaru awliya illahi karamatuhum li hujjatin fi dini aw li hajatin bil muslimin. Gashi nan ya ƙara bayyana mana su, wato zababbun waliyan Allah, karamominsu ko dai domin hujja ne a addini, ya zama cewa Allah ya nuna hujjarsa ta addini ga mutane ta hanyar waɗannan bayan Allah, au li hajatin bil muslimin, ko kuma saboda buƙata ga musulmi ko su kuma waliyai din. Ma'ana ko suna da wata buƙata, su sun shiga wani matsatsi, sun rasa yadda za su yi, Allah fidda su, ko kuma musulmi suna cikin wani abu, wani yanayi, wata buƙata, sai Allah ya fidda musulmin ta hanyar waɗannan waliyai din. Mun dai fahimci abin insha Allah. Sai ce kama kanat mu'jizatu nabiyihim sallallahu alaihi wasallama kadhalik, kamar yadda mu'ujizozin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su ma kamar haka ne. Akwai mu'ujizozin da Allah ke masa saboda kafa hujja ga kafirai su gani, musulunci ya shiga zuciyarsu, ko dai kuma a dora musu hujja ko da ba su karɓa ba. Akwai kuma kara abin da mu'ujizozin da Allah ke masa saboda buƙatuwa, Allah ya taimaka masa saboda akwai buƙatuwa. Yanzu kamar a lokacin yaƙi, taimakon da Allah ke masa a turo mala'iku su ƙarfafe shi su yaƙi kafirai ba tare da kafiran sun gani ba. Kun ga wannan buƙata ce ta sa ta musulmi da kuma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokaci guda. Yace fahiya, a'a, ya ce wa karamatu awliya illah, su karamomin waliyai, innama hasalat bi barakati ittiba'i rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Karamar waliyai tana samuwa ne da albarkar biyayyarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kullum malami yake nanata mana, mun sha ji ba karo ɗaya ba, cewa ba dama a ce mutum yana da ya zama ma waliyin samsam ba zai yiwu ba idan baya bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai ba mabiyin annabi ba ne sallallahu alaihi wasallama, to ba zai zama waliyi ba, ballantana ma har ai masa karama. In kaga abun mamaki ya faru a hannun wani kuma ba tsafi yayi ba, to alama sai ta biyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya karrama shi. In baya bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sam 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 ba zai samu wannan abin da ake cewa karama ba. In ka ga wani abun mamaki, la'alla tsafi yake yi ta hanyar aljanu, sai ba mutane wani abun mamaki. Wannan kuma suna yi saboda su rudi mutane wasu kenan, ina nufin wanda ba waliyan ba. Amma waliyan Allah ba sa tsafi, bal ba sa ma ƙoƙarin su burge ku da wani abu, su zo da wani sabon abu da ba a saba gani ba. A'a, duk abin da suke don Allah suke, amma Allah ne ke zaba ya karrama su a lokacin da yake so. Yace fahiya, su waɗannan karamomin na waliyai, fil haqiqati, in ka dube su ta haƙiƙa ne, tadkhulu fi mu'jizatir rasul, suna shiga ne cikin mu'jizar annabi. Ma'ana ƙarashe ne, ci gaba ne na mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata karama da ka gani a gun wani wali, domin da ba dan biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da bai samu ba. Ashe gaba ɗaya ma duk abin mamakin da ya faru na wato karamar waliyai ba su kashin kansu ba ne, a'a, biyayyar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam ta jawo. Don haka sai a ce ai cikamakin mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san dai me ake nufi da mu'ujiza ko? Abin mamakin da ya auku a hannun annabi shi ake cewa mu'ujiza. Wannan a istilahin da malamai suke faɗa a Qur'ani ko da hadisai ana kiran su ayatul anbiya ko barahin, a kamar dai da mun sha magana akai. To abin da yake faɗa dai a nan shine karamar waliyai ci gaba ne na mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin abin mamakin da yakan auku a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin rayuwarsa har yanzu shine bai tsaya ba. Duk waliyin da kaga Allah ya karrama shi, to cikamakin wancan karama mu'ujizozin ne, amma ita a hannun waliyin sunanta karama. Amma dai ba dan biyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da ba zai same ta ba. Ashe kenan duk ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka dai yana faɗin wannan dan yana ta mana a muhimmancin tsayawa akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da cewa duk mutumin da bai tsaya ga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai samu karramawar ba. Ai daraja ma ta ɗaukaka a duniya Allah ba zai ba mutum ba idan ba mabiyin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. In an ce ɗaukaka ana nufin daraja da matsayi a gun Allah. Yau ko da a duniyar yana da wani abun daban wanda mutane ba sa gani. To sai ke cewa fil haqiqati tadkhulu fi mu'jizatir rasul sallallahu alaihi wasallam mithlan shiqaqil qamar. To yanzu nan Malam Ibn Taymiyyah zai jero mana Kamar yadda ya saba, maimakon ya ba da misali ɗaya, sai ya jero mana misalai da yawa wanda la'alla su za su tafi mana kuma da darasin yau gaba ɗaya har mu ƙare. Zai kawo mana misalai ne na mu'ujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwan mamaki da suka auku a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hannunsa. In ya gama su kuma misalan, dan ba iyakarsu ba kenan, sannan zai kawo mana misalai har yanzu na karamomi da suka auku a hannun sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Na farko ya ce mithlan shiqaqil qamar, kamar tsagewar wata. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mushrikai sun neme shi ya kawo aya, in ka isa kawo mana aya mana, kamar da suka saba yi lokaci da dama. Aya suna nufin irin wannan abun mamaki, mu ga wani abu man da zai nuna mana kai annabi ne. To sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu ɗin kuwa, Allah ya sa wata ya tsage, wata ya tsage gida biyu. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu, ya ce to gashi ku duba ku gani, duk mutanen Makka kuma sun ga wannan. Wannan a hadithin Ibn Mas'ud da kuma Anas, kamar yadda Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Yace wa tasbihil hasa fi kaffihi, da kuma kissar tsakwaikwai, tsakuwoyi da suka riƙa tasbihi a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zo shi ma a riwayar Tabarani, ya zo kuma a riwayar Imam Ahmad, sannan Ibn Abi Asim a cikin Kitabus Sunna shi ma ya ruwaito shi. Musan an ce Kitabus Sunna ɗaya ne daga cikin littafai da malamai suka rubuta a babin aƙida, amma ana kiransu sunna domin sunna ɗaya ne daga cikin shi wannan fili na aƙida. Filin darasin aƙida ana kiransa usuluddin, ana kiransa aƙida, ana kiransa tauhidi, ana kiransa imani, ana kiransa as-sunna, ana kiransa ash-shari'a, ana kiransa al-fiqhul akbar. Daga cikin waɗannan sunan akwai as-sunna. Shi yasa malamai da a baya suka rubuta littafi da sunan as-sunna, domin a gun malaman aqidan an ce as-sunna ba ana nufin hadisai ba, ana nufin duk abin da ba bid'a ba, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta rayuwa, magana tana ciki, aikin yana ciki, takririn yana ciki, siffofin annabi sallallahu alaihi wasallama duka suna ciki. Haka nan kuma abin da sahabbai suka tafi akai duk yana cikin abin da ake ce ma sunna. Shi yasa malaman da can a baya littafan aqida suke kiransu da wannan suna. To Ibnu Abi Asim da yana da littafi wanda Malam Albani ya masa aiki, ya sa masa suna Zilalul Janna fi takhriji ahadithi as-sunna na Ibnu Abi Asim. To a cikin wannan littafi ya ce wannan kissa ta inganta. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin na Abu Dharr ne radiyallahu ta'ala an, Abu Dharr yake ba da labari cewa wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama ya ɗebi wasu tsakoyi a hannunsa yana riƙe da su, sai suka ji tsakoyin nan suna tasbihi, suna subhanallah subhanallah, tsakuwa a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya aje su a ƙasa sai suka yi shiru suka daina tasbihi. Da ya sake ɗauka sai suka ci gaba da tasbihi. Sannan ya ɗauka da hannunsa mai albarka ya miƙa wa Abubakar, suka ci gaba da tasbihi a hannun Abubakar. Ya karɓa daga hannunsa ya miƙa a hannun Umar, suka ci gaba da tasbihi. To shine har malamai suke cewa wannan ishara ce zuwa ga khalifanci da ya ɗauka da hannunsa ya ba su, ishara ce take nuna wannan. Wasu malaman, akwai wani daga cikin marwaita hadithin da yake da'ifi ne, amma shi mana Albani ya tada hadithin zuwa darajar sahihi lura da wasu hanyoyin daban ba ta wannan din ba. Ma'ana an ruwaito hadithin ta hanyoyi daban-daban kamar da ya ambata a cikin Zilalul Janna din a cewa wannan hadithi sahihi ne. Allah maɗauki ya ƙara wa manzansa sallallahu alaihi wasallama salati. Wa tasbihil hasa fi kaffihi, mun ji wannan. Wa itiyani shajar ilaihi, da kuma zuwan bishiyoyi suka zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama shi kuma ne ya fita bayan gida ne zai kewaya, suna tafi tare da sahabbai kamar da aka saba, aka bi shi da ruwa da zai yi amfani da shi wajen kama ruwa. To kafin a kawo ruwan inda za a zo yakan keɓe shi kaɗai, tunda kun san ariyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu area ce ta Sahara, ba bishiyoyi da yawa. To ya tafi nesa inda zai samu bishiyoyi, saboda duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tsuguna in ana tafiya, sahabbai sukan zo da mayafi su yi masa kariya sai ya tsuguna saboda sahara.
To wannan karan da ana tafiya sai hango wasu bishiyoyi a dab da bakin wata gaba ta ruwa. Shine ya tafi ya sa hannunsa ya kama reshen bishiya ɗaya ya jawo ta, ya ce in qadi alayya bi idnillahi. Da ya kama reshe ɗin, ma'ana ki jawo zuwa gare ni da izinin Allah. Sai ga bishiya ta bubbuko ta biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya jawo wata, ita ma ya ce in qadi ilayya bi idnillah, ita ma sai ta biyo shi, suka zama masa makari. Ya tsuguna ya biya bukatarsa, aka kawo ruwa ya amfani da shi, sahabbai suna kallo, kuma aka ci gaba da tafiya. Kun ga wannan menene? Mu'ujiza ce da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ma ta zo a Muslim, ma'ana al-Imam Muslim shine ya ruwaito wannan riwaya, ingantacciya ce, babu kokonto a cikinta. Misali na huɗu za mu shiga kenan ko? Mun ji uku. Wa haninil jaza'i ilaihi, da kuma kukan da kututturen dabinin nan yayi, wanda da yawa daga sahabbai su ma sun shaida wannan. A masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai kututturen dabino. Lokacin da aka gina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a kansa yake hawa yayi huɗuba. Haka nan in zai yi wa mutane bayani a kansa yake zama kafin a sassaƙa mumbari, a yi a ƙera mumbari dai da aka saba mai mataki uku. Lokacin da aka yi mumbari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka kawo masa shi, aka girka shi a inda yakan hau yayi. Kun ga kenan ya tashi yanzu daga hawa wannan kututturen dabinan, ya bar shi ya koma mumbari. To saboda wannan barinsa din da aka daina huɗu ba a kansa, sai kama kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya ji karar kukan, har sahabbai ma suka ji. Yana nishi, yana tafarfasa kamar yadda makwabin nan zuciyar mutum in hankali ya tashi mutum yake kuka. Sai Allah ya sa wannan kututturen shi ma ya kuka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji, sahabbai suka ji. Wannan duka ba tatsuniya ba ne, lamari ne na Allah, lamari ne kuma na girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma mu'ujiza ce ta tabbatar da cewa shi annabi ne, manzo ne daga Allah subhanahu wata'ala. Wannan shi ma ya zo a Sahihul Bukhari, riwaya ce ingantacciya. Na biyar daga cikin waɗannan misalai ya ce wa ikhbarihi lailatal mi'raji bi sifati Baitul Maqdis, da kuma labarin da ya bayar a daren da aka yi mi'raji da shi, ai ya ba da labarin siffar Baitul Maqdis, wato masallacin da yake a Palestine, Baitul Maqdis. Yace ga kofarsa ta kaza, dan mushrikai suna mamakin ya za a yi a dare ɗaya ya tafi Baitul Maqdis ya dawo, ba ma nan kawai ba, har aka je sama da shi, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, har ta bakwai, har Sidratul Muntaha, ya gana da Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma ya dawo da safe. A cikin daren nan aka yi wannan, da safe yake bai wa mushrikai labari. Ba dan komai bai ba da wannan labarin dama dan tabbatar da wannan ayar. Kun ga wannan hujja ce, mu'ujiza ce da take zama hujja ga wato waɗanda ba musulmi ba su gani ta hau kansu. Da ya ba su labari, suka tambaye shi yaya Baitul Maqdis din yake, ya siffanta da kofofinsa, yana da ƙofa kaza, yana da ƙofa kaza, kuma ga inda ke fuskanta, kuma akwai kaza. Su kuma suna zuwa kasuwanci Sham, dama suna zuwa Baitul Maqdis su gani, don haka sun san waɗannan wurare, kuma sun san tunda aka haife shi bai taɓa tafiya ya je Sham ba, shi bai je wannan abubuwan na inda da ya je Baitul Maqdis a wannan lokaci ba, har zuwa lokacin da aka yi mi'rajin bai je wannan lokaci ba. Kun ga ashe kenan dole su yi mamakin ya za a yi a dare ɗaya ya je kuma ya ga wannan wuri har ya siffanta shi da irin waɗannan siffofi. Allah sa mun fahimci abu. A wa ikhbarihi bima kana wa ma yakunu, kai da dai irin labaran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake bayarwa na abin da zai zo nan gaba ya auku. Ai ba mu labarin abubuwa da yawa za su auku kafin tashin alkiyama. Za a yi dujal, za Mahadi zai dawo, Annabi Isa zai dawo, duk waɗannan abubuwan wa ya ba mu labari? Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ba da labarin abubuwan da za a yi wa al'ummomi, alamomin tashin alkiyama, yawan zinace-zinace da za a yi ta yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya faɗa a matsayin alamar tashin alkiyama. Ya'ya su riƙa botsare wa iyayensu ba su yi musu da'a, alama ce ta tashin alkiyama. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ba mu labari, ba dan ya faɗa ba da ba mu sani ba. Akwai abubuwa kuma da dama da a rayuwarsa sahabbai suna gani, zai ce kaza zai faru gobe, saboda Allah ne ya gaya masa wannan abun. Baya nufin cewa komai na ilimin Allah ya sani, amma Allah yana zaɓar wani abu ya gaya masa abin da bai gaya wa kowa ba. Wannan mun taɓa magana akan wannan. Misali, lokacin da ake tafiya yaƙin Tabuk, suna zaune a wani wuri, Abu Khaythama da bai zo ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hango duhun wani mutum sai ce kun Aba Khaythama, kuma sai gashi shine, ba tare da ya ga fuskarsa ko wani daga cikin sahabbai ya ga fuskarsa tun daga can ɗin ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine, kuma ya zama shine. Irin waɗannan abubuwan sun faru da yawa. Yana ba wa sahabbai labari cewa yana ganin su ta baya ana sallah, don haka su daidaita sahu, su kyauta, su riƙa kaza, su riƙa kaza. Wannan abubuwan suna nan da yawa daga cikin abin da manzo sallallahu alaihi wasallama yake ba da labari na abin da ya kasance da abin da zai kasance. Shi ya ba da labari an kashe Kisra, a lokacin da aka kashe shi yana cewa daga wannan kuma babu wani Kisra bayan wannan, a lokacin da aka kashe shi kafin ɗansa kuma ya hau. Amma na kafin wancan da ya mutu, kafin a sa wani, labarin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su cewa ai yau an shiga gidan wani kuma an kashe shi, alhali Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je Farisa ba, amma ya ba da wannan labari. Don haka dai waɗannan misalan suna nan da dama idan mutum ya karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa itiyanihi bil kitabil aziz, kai daga cikin manyan mu'ujizozin sa ma zuwansa da Alqur'ani, wannan littafin al-aziz, mabuwayin littafi da babu wani dan adam, babu wani aljani, babu wani mala'ika da zai maka Qur'ani. Qur'ani gagara ba daune, shine dama abin da ake nufi da al-aziz, abin da ya gagari kowa, shi ma'anan gagara ba ɗau in ji Bahaushe aiko. To Alqur'ani al-aziz ne saboda duk badabarar dan adam, duk iya zancen dan adam, duk tunanin dan adam ba zai iya tsara Alqur'ani ba. Kaga wannan mu'jiza ce da tafi kowace mu'jiza. Wa takthiri ta'ami wa sharabi marratin kathira, kai da kuma yawaita abinci da abin sha. Ana zaune an kawo abinci ɗan kaɗan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa a ciki, sai mutum sama da 1000 su ci abincin nan kuma kowa ya ƙoshi. Abinci fa kaga naka kai kaɗai, a kawo ɗan abu na mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi wannan ba sau ɗaya ba, a wurare da yawa. Gashi nan zai ba mu misalin wasu daga ciki. Yace kama ashba'a fil khandaqi al askara min qidri ta'amin wa huwa lam yanqus, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka kawo masa tukunyar abinci lokacin tona ramin khandaq. Mun karanta wannan sira ko? Lokacin da ake tonar ramin gwalalo, za a yi yaƙin gwalalo kamar da ake fassara shi, yaƙin al-khandaq. Ana cikin tona ramin nan, manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallama tare da shi ake tonar ramin, ya ɗauki gatari da kansa yana sarawa ana kwashe ƙasa, wasu kuma suna sarawa shi ma yana kwasar ƙasa sallallahu alaihi wasallam, har mayafinsa yakan faɗo daga bayansa a ga jikinsa, har aka ga farin hamatarsa da sauransu. A lokacin ne har aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaure cikinsa da dutse saboda yunwa da suka yi kwana 3 ba su ci abinci ba, kuma suna tonon rami. Yunwa ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa dutse a cikinsa ya ɗaure cikin saboda cikin ya ɗan ji nauyi nauyi, kamar a ji cewa akwai abinci a cikinsa. Wannan abun fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa shi a wannan yanayi, duk da cewa shine fiyayyen halitta, dan ya nuna mana duniyan nan wallahi shirme ce kuma ba komai bace. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yafi kowa daraja, Allah zai sa masa wannan irin abu har ya shiga yunwa, yunwar da zai buƙaci abinci saboda ba abincin, har ya sa dutse a cikinsa don cikin ya ɗan ji sauƙi sauƙi, ba kuma wani sauƙi da akan ji, amma saboda rashin abinci. To a wannan hali Jabir ɗan Abdullah ya je gidansa ya yi wani abinci wanda ba zai isa kowa da kowa ba, saboda ganin wannan yunwa yadda ta tsanani. In ba ku manta ba dai mun karanta wannan. Ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, to a dan zo gida naman a dan sa wani abu a baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kadai ba zai zo ba, sai dai kowa ya taho. Jabir ya ce ai abincin ba zai isa ba, ya ce mu tafi. Gaba ɗaya wanda suke wannan tonin ramin gaba ɗaya da aka fita da sojojin da kowa, duk sahabbai aka ɗunguma aka taho cikin gari za a ci abinci a gidan Jabir. Jabir ya kawo ɗan abincinsa da matarsa ta yi aka ajiye. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa hannu a ciki aka fara ci, sai da kowa ci ya koshi sannan aka koma aka ci gaba da aiki. Wannan kun ga menene? Mu'jiza ce da Allah madauki yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah zai iya zubo musu abinci kamar da aka zubo banu Isra'ila darba suka riƙa ci, almannu wa salwa. Zai iya wannan, amma bai wannan ba, ya bar shi wannan dan aga wannan misalin na juriya, misalin shugaba ya zo a yi aiki da shi, shi kansa dan a koya mana wannan. Don in aka ce ana aiki da jama'a, Kuma ga shugaban al'umma yana wurin da shi ake yi, za a ga kowa samu karsashin a ci gaba da aiki da ƙarfi. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan abin dan a ba mu wannan darasin. Amma Allah zai iya kawo musu abincin ba daga ko ina ba ma, kawai su ga abinci kowa ya gan shi a gabansa a ci. To amma dai Allah madauki sai ya nuna shi ta wannan hanya din daga gidan Jabir, shi ma dan Jabir din ya samu tasa albarkar daga abin da za a samu. To mu je, sai ke cewa kama ashba'a fil khandaqi al askara min qidr. Qidr shine tukunya, sunanta kenan qidr. Min qidri ta'amin wa huwa lam yanqus, abincin bai ragu ba. Abincin nan ma'ana yadda aka kawo abincin, to kun ji wani ƙarin abun ai. Shi abincin tukun yadda aka kawo aka ce ga abincin a zo a ci, da aka fara ci din kowa sai da ya ci ya ƙoshi, kuma abincin bai rage ba, ma'ana bai ragu ba. Shine ma'ana ba bai rage an cinye ba, a'a, yadda aka kawo shi haka kuma aka mai da shi. Kaga me kenan aka yi wannan? Kamar ka ce wani abincin suka ci daban. Allah subhanahu ta'ala ya ce da su. To sai yake cewa ina ne fi hadithi Ummi Salama al-mashhur, ya ce wannan ya zo a cikin hadithin Ummu Salama mashhurin nan. Wa arwa al-askar fi ghazwati Khaybar, haka nan a lokacin yaƙin Khaybar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shayar da, shine arwa, ka sha ruwa ka koshi, shine mutum in ya sha ruwa ya koshi sai ce rawitu, ba rawaitu ba, rawitu, na sha ruwa na koshi. Kamar yadda idan mutum abinci ci sai ce shabi'tu. Ƙoshin abinci daban a larabci, ƙoshin ruwa ma daban. Mu a Hausa komai ƙoshi muke cewa ko? To a larabci da bambanci. Arwa ya ƙosar, mun gane an sa masa hamza ta ta'adiyya saboda a muta'addi ne zuwa ga wasu mutane. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙosar da, ya ba da ruwa mutane daga cikin sojojinsa, ma'ana sahabbai suka sha, kowa ya sha ya ƙoshi a yaƙin Khaibar. Min mazadati ma'in, daga salka ta ruwa da aka zo da salka, salka ce karama guda, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kowa sai da ya sha ya ƙoshi. Kaga salka matuƙar abin da aka ce dan ƙaramin tulu ne na fata, shi tulu ba ai na ƙasa ake ko? Mun gane ko? Salka kuma ita ce jaka ce ta fata karama, ana kulle bakinta, ana ɗura ruwa a ciki saboda tafiya, domin a sa shi a bayan raƙumi yadda ba zai wahalar da raƙumin ya ta motsi da yawa ba. Tunda ka san duk abin da yake a irin abin da yake jaka, inda jakan leda ce ko kuma wata fata wadda dai yake ruwan zai iya yawo a cikin sa kalau, ta fi daɗin a sa mata ruwa. To da haka suke amfani da ita, sai a sa ruwa a cikin salka ana tafiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da wannan salka ya ba wa kowa sai da ya sha, kuma kowa sai da ya ƙoshi. Walam tanqus, shi ma kuma ruwan bai rage ba. Ma'ana haka yadda yake kuma ya ci gaba da zama haka. Ma'ana aka sha aka bar shi yadda yake. In ka duba salkar ka buɗa sai ga kaman ba a sha komai ba. Kaga wannan menene? Mu'jiza sai Allah ya wa manzansa sallallahu alaihi wasallama. Wannan dai duka takhrijin sunan duka waɗannan muka faɗa suna nan duk a Bukhari. Wasu muttafaqun alaihi gaba ɗayan su, Bukhari da Muslim. Wannan na sai kuma ya ce wa mala'a awiyatal askari ama Tabuk min ta'amin qalilin wa lam yanqus. A shekarar yaƙin Tabuk ana kan hanya yaƙin Tabuk, mun san ba a yi yaƙin ba, amma an tafi aka dawo. Amma shine yaƙin da ba a taɓa kintsa yaƙi irinsa ba, da kuma tafiya mai tsawo da wahala da aka sha. Shi yasa ake ce masa abin nan tafiyar al'usra, ta wahala, domin an sha wahala sosai da yunwa da kishirwa da doguwar tafiya, ga kuma ba abin hawa da yawa, wasu a kafa suka tafi kilomita sama da 700. Har zuwa yanzu nan Tabuka haka take. In za ka fita daga Madina za ka yi arewa, an rubuta Tabuk 700 kilometers, kuma duk a cikin Saudi Arabia, kilomita 700 haka za ka yi ta tafiya. Yana nan da ita ce daga an wuce ta sai ruwa kuma sai Sham. To wannan tafiya mala'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika au'iyatal askari, mazubai mazubai mazubi mazubi, wi'a'i shine mufradi, jam'insa shine au'iya. To kowa da mazubinsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika musu a shekarar Tabuk na da min ta'amin qalilin, daga wani abinci kaɗan, abinci ne kaɗan aka kawo shi, irin a yi zuce a sassan ma mutane ɗin nan, wannan a bashi, wannan a bashi, wannan a bashi, amma kowa sai da kwanansa ya cika. Duk abin da ka kawo a zuba maka abincin a ciki sai da ya cika. Gashi kuma abincin ɗan kaɗan ne, shi ma kuma walam yanqus.
Shi ma abincin haka aka bar shi yadda yake, bai ragu da komai ba bayan an gama bayarwa din. Kaga wannan nuna wani abu ne daban, ba wato yadda aka saba ba. Sai ce wa hum, haka ne ko? Wa hum nahu 30 alfan, nahu 30 alfan. Wannan abun da sai in ba mu'jiza ba, wa zai wannan? Sun kai kimanin mutum 30,000. Lissafa mun mutum 30,000, dubu dubu guda 30, amma kowa aka bashi abincin ya ƙoshi, kuma abincin yadda aka buɗe shi aka fara bayarwa haka yake, yana nan bai ragu ba. Kaga wannan sai mu'jiza. Wannan shi kuma ya zo a Sahih Muslim. Wa naba'a ko wa nabi'il ma'i min baini asabi'ihi, da kuma tunda wannan ma'tufi ne akan ayyukan masdar masdar da suka gabata, itiyan da sauransu da sauransu. Shi yasa wa nabi'i, da kuma bubbugar ruwa, min baini asabi'ihi, daga tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ma wannan ya gudana. A shi wannan ba sau ɗaya ba ma, marratin muta'addida, an ga wannan ba sau ɗaya ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana tare da shi, wataran ana buƙatar ruwa, kawai sai aga ruwan yana fitowa ta tsakanin yatsunsa. An rasa ruwan alwala, an rasa ruwan sha, ana cikin tafiya. Manzo sallallahu alaihi wasallama sai ga ruwa yana fitowa daga tsakanin yatsunsa, kowa ya alwala ya ishe shi, kuma kowa ya sha ya ƙoshi daga hannu kuma mai albarka sallallahu alaihi wasallam. A ya ce hatta kafan nasu alladhina kanu ma'ahu, kafan nasa, har sai da ya wadatar da mutane, ya ishe su. Ma'ana wannan ruwan ya isa mutane waɗanda suke tare da shi, kama kanu fi ghazwatil Hudaybiyah, kamar da a fitar da aka yi ta sulhun Hudaybiyah suka kasance nahwa 1400 aw 500, wanda kimanin sun kai kimanin mutum 1400 ko 500, amma dukansu da wannan ruwa da ke tsatsagowa yana fitowa daga yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya sha ya koshi, kowa ya alwala da wannan ruwa. A sannan ya ce wannan shi kuma yana nan a shi ma Bukhari da Muslim, in kuna gani a ƙasa ko. Yace warada waraddihi, yawa waraddihi, tunda duk wannan shi ma kamar yadda ga mana ma'tufi ne, tunda majruri ne, tun daga inda yake cewa mithl inshiqaqi, mithl kaza, mithl kaza, dan haka haka zai zama da jarra. Waraddihi li'aini Qatadata, da kuma mayarwar da yayi wa idan Qatada, Qatada ibn Nu'man, mun karanta asira, duk da shi wannan isnadin da'ifi ne kamar da malamai suka yi magana akai. Ana yaƙi wata rana, ya ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙen da aka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin sahabbansa Qatada ibn Nu'man, aka kai masa sara, idansa ya faɗo akan kumatinsa, idan gaba ɗaya ya faɗo, ƙwayar idan. Shine har a yadda riwayar ta zo, ya zo yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ga fa halin da nake ciki. Yace kuma wallahi akwai wata bazawara da yake nema, yana son ya aure ta. Yace yana tsoron in ta gan shi haka za ta fasa auren, ba ido. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki idan da hannunsa mai albarka, ya mai da shi cikin kogon idan nan, kwarmin idan, sai idan ya dawo yadda yake. To wannan dai da malamai sun yi magana dai akan isnadin da ya zo da wannan, akwai rauni a ciki. Amma yana daga cikin abin da malamai suka ambata din dangane da mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ne suke cewa hina salat, yayin da ta kwararo, ma'ana idan ya kwararo. Ana cewa salat saboda na sha ambata mana, duk wani ɓangare na jikin mutum, gabar jikin mutum, in dai guda biyu ce, to kowace ɗaya zamirin mace ake bata. Ba ka ce sala ainihu ba, sai dai salat ainihu. Haka za ka ce hadhihi yadi, ba ka ce hadha yadi ba. Mun gane abin? Yawwa. To shi yasa nan ya ce hina salat, yayin da idan ƙwaya ɗaya ya zubo, ma'ana ruwansa ya faɗo, ƙwayar ta faɗo, ala khaddihi, akan kumatinsa, faraja'at ahsana ainihi, sai da ta koma ita ce ma tafi wanda ba a taba din ba kyau. Ma'ana idan da ba a taba din ba mai lafiyar, sai ya koma wannan marar lafiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa cikin idan, sai zama yafi kyan, yafi wancan kyau. Kaka ce to ƙarshen labarin shine da aure insha Allah yana nan ko? Na'am. Sai ce walamma arsala Muhammad ibn Maslamata, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiki Muhammad ibn Maslama liqatli Ka'ab, dan ya kashe Ka'ab ibn al-Ashraf. Kun san wannan kisar, ita ma mun karanta ta asira. Ka'ab ibn al-Ashraf shine shugaban Yahudawa na Banu Quraiza lokacin da suka dami musulmi, suka kuma keta haddi, suka kuma saba alkawari. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Muhammad ibn Maslama da wasu mutane dan su je su kashe shi. Fawaqa'a, har shi Muhammad ibn Maslama ya faɗi, shine fawaqa'a, ya faɗi. Wan kasarat rijluhu, har kafarsa ta karye. Famasahaha fabari'at. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu ya shafi kafar, kawai sai ta warke, take sai ta warke. Wannan shi ma menene? Mu'jiza ce. Wannan shi kuma Bukhari ne ya rawaito shi, kun ga ingantacce ne kenan. Wa at'ama min shiwa'in, Annabi sallallahu alaihi wasallam har yanzu wata rana ana tafiya, at'ama, ya ciyar da sahabbai mutum 130, mutum 130 daga wani gasasshen nama. Gasasshen nama ne, gasasshe ƙarami, ba wani mai yawa ba, kaɗan kai zan ce kaɗan, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ciyar da mutane 130 daga wannan abincin. Kullum minhum hazza lahu qit'atan, kowanne daga cikin su Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya yanko masa wani ɓangare na wannan nama. Wa ja'ala minha qas'ataini, aka sa akushi guda biyu daga cikin naman. Fa akalu minha jami'uhum, aka mai da shi akushi. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka wa kowa nasa, sai aka tattara shi kuma cikin akushi aka zagaye, kowa ya ci, mutum 130. Kuma naman dan kaɗan ne, ba mai yawa ba. Sai ce fa akalu minha jami'uhum thumma fadala fadlatun, sannan har guntu ma ya rage, aka samu wani wato saura ya rage. Wannan shi ma ya zo a cikin Sahih Bukhari. To wannan mun ji misalai har guda nawa? Kuna lissafawa? Kun daina lissafin ko dama ba ku fara ba ku? A wannan takwas na wannan shafin ne. Can nawa? Can huɗu, takwas, 12 kenan. A sannan sai ke cewa ina ne? Wadainu Abdullahi Abi Jabirin lil Yahudi, da kuma bashin Abdullahi baban Jabir. Kun san Jabir sunan mahaifinsa Abdullahi, shi yasa ke ce Jabir dan Abdullah, yana cikin manyan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa 30 wasqan, ausuki. Mun sa ausuki, menene ausuki? Sai eh kun manta a cikin risala? Ba uqiya ba, uqiya a lissafin silba ne ake abin nan. Ausuki ba ma'auni, sa'i 60 shine ausuki ɗaya. Kun manta? Yawwa, sa'i sa'i guda da muke mu da abin nan da zakka da shi, zakar kono, don ka sare guda 60 shine ausuki, kaman buhu dai babba. To shi Jabir mahaifinsa kafin ya rasu ya karɓi bashin ausuki ɗin nan guda 30 na dabino a gun wani bai Yahudi, tunda kasuwanci ake yi. Muna fahimta? To sai Allah Maɗaukaki ya yi wa baban Jabir rasuwa a lokacin yaƙin Uhud. Kun san kissarsa dama, lokacin da za a tafi yaƙin, Jabir yana so ya je a tafi da shi. Babansa ya ce a'a, kaga kai ne kawai namiji, yan uwanka mata, yan uwanka sauran duk mata ne, ka zauna a gida ka kula da su, kada mu tafi da ni da kai duk a kashe mu, ba mu da mai kula mana waɗannan yan matan, da aka banni ni in je, kai ka zauna. Aka ya tafi ɗin kuwa aka kashe shi a yaƙin Uhudu. Shine ai lokacin da Jabir ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan bashi, akwai abubuwa da dama da suka auku. Ɗaya daga cikin su shine wannan. Ɗayan kuma malam bai ambata mana a nan ba, ina jin mun taɓa ambata shi kwanaki, ban sani ba ko a wani darasi ne. Lokacin da Jabir ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mahaifinsa fa ya rasu da bashi, yanzu ya za a yi yayi da wannan bashi, ya zai da wannan bashi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bana baka wata bushara ba. Yace babanka Allah ya yi magana da shi kifahan. Lokacin da baban Jabir yake roƙon Allah bayan ya mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake ba da wannan labarin shi ma. Sai baban Jabir yake cewa Allah, ya Allah, ni ko kame da ni duniya mana, dan in sake shiga cikin sojojin yaƙi, a yi yaƙi a sake kashe ni, In sake shigowa cikin wannan falala ta shahada. Allah ya ce ai ya riga ya tsara duk mutumin da ya mutu baya dawowa, duk mutumin da ya mutu to baya dawowa duniya. Ba dan haka ba da ka dawo, amma falalar da zan maka shine zan ba da wannan labari ya fita, za a ji shi, mutanen duniya za a faɗa shi ne. A gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru, a gaya wa jama'a da Jabir su ji cewa baban Jabir fa ga abin da ya samu, har ya roki Allah madauki ya dawo da shi. Allah madauki ya ce zai ba shi falala a lahira ya ci gaba, amma kuma ba za a dawo da shi ba, amma za a ba da labarin wannan falala da ta same shi. Wannan ɗaya kenan. To ɗayar kuma ita ce wannan da ya ambata mana anan, yana cewa a ina ne? Qala Jabiru, Jabir yana cewa fa amara sahibu daini, sai shi mai wannan bashi ba Yahudi kenan, a'a annabi kai sallallahu alaihi wa sallama amara sahibad daini, fa amara ai ar-rasulu sallallahu alaihi wa sallam, yana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bada umarni ga shi mai wannan bashi, shi bai Yahudi, annabi ya bashi umarni an ya akhudha tamra jami'ahu billadhi kana lahu. Aka je gonar Jabir, Jabir yana da gona ta dabino, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa shi bai Yahude da yake bin Jabir ko baban Jabir bashi, sai ce shiga wannan gonar, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ɗebi duk dabinan da ke ciki a madadin dabinan da kake bi bashi. Bai Yahude ya ga dabinan da ke cikin wannan gona bai kai ausuki 30 ɗin nan da ya ba wa baban Jabir bashi ba, sai ce shi ba zai yi ba saboda wannan yayi kaɗan. Muna fahimtar kisar? To shine sai ke cewa falam yaqbal, sai ba Yahudan bai karɓi wannan zance ba, dan a kintacensa abin ba zai kai ba. To me ya faru? Fama shafi ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shawagi kawai a cikin gonar, ya shiga gonar ya zagaya, yayi dan yawo, sai ya fito. Yana fitowa, thumma qala li Jabir, sai ya ce wa Jabir judda lahu, judda ay iqta lahu, shine ma'anan judda, fi'lu amrin ne daga jadda ya jiddu, sai ce judda lahu, je ka yanko masa dabinan. Fa wafahu 30 wasqan, take a wurin ne fa aka yi wannan abu, yace je ka yanzu ka je ka yanko masa dabinan. Aka yanko dabinan, a cikin wannan dabinan a wannan lokaci aka samu wannan ausuki 30 din. Bari kuma mu ji wa fadala 17 wasqan, har aka samu guntun ausuki 17. Kun ga an samu nawa kenan? 47. Kawai shiga da taka kafar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi a cikin gonar a lokaci guda, a lokacin dabinan ya haɓaka. A yanzu fa aka tambaye shi aka ce ya je, sai ce ba zai isa ba. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga yayi shawagi. A wata riwaya suna ambata sai da ya tsaya gindin kowanne dabino yayi addu'a. Wasu kuma suka ce kawai shi abin nan shiga yayi shawagi cikin gonar ya fito, sai ce Jabir ku je ku yanka, kuma yanzu a ɗiba a biya shi. Aka ɗiba a gaban mutumin, kuma aka ɗiba aka biya shi abinsa har da sauran ausuki guda 17. Yace wa mithlu hadha kathir. Malam Ibn Taymiyyah ce irin wannan abubuwan da yawa suka auku. Shi yasa in ka ga wasu wanda ba musulmi ba suna zancen abubuwa da suka faru na mu'ujiza ga manzon Allah, aya ga annabawansu, kamar Yahuda suna zancen Annabi Musa mu'ujizozinsa, Kirista suna zancen Annabi Isa mu'ujizozinsa, suna faɗar ya tada waɗanda suka mutu, Annabi Isa ya zo kan kabarin wani ya tashe shi ya dawo da rai. Duk waɗannan abubuwan sai su riƙa ganin babu wani wanda ya yi wata mu'ujiza irin wannan. Amma da za ka ga tafasil, ka karanta littafan a Shama'il Muhammadiyya, ka ga abin da yake ciki na mu'ujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum zai ga babu wani annabi da Allah madauki ya bashi mu'ujizozi irin wanda ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da irin hanyar su ta mamaki da kuma wato yawaitar su lokaci lokaci, tunda ya daɗe shi a cikin yanayi guda. Sannan kuma ga Qur'ani wanda kowa daga cikin mu har yanzu yana shaida ga wannan din. Su ko nasu sun kare da tafiyar annabawa. Mun fahimci wannan? Amma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da mu'ujiza khalida, ita ce Alqur'ani. An yi kowa duk duniya a iya kawo irinsa har yanzu, ko dan a ta Qur'ani ba wanda ya iya. Ai kun san idan mutum, kamar da Ibn Taymiyyah sau da yawa ke faɗi, yana cewa yana mamaki daga cikin mu'ujizozi da Allah maɗaukaki wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine irin yadda Allah ya ba mu wata sifa, labarin wata sifa ta Yahudawa. Sifar ita ce su ne ahrasun nasi ala haya, ko Sun fi kowa kwaɗayin su rayu a duniya. Ba abin da ke ɗaga hankalin Bayahudi irin a ce mutuwa. Baya son mutuwa. Gashi fa yana cewa babu abin da za su yi, aljanna ta su ce, azabar da za a yi musu 'yan kwanaki kaɗan ne, cewa suka kwana 40 kawai. Duk wanda zai shiga wuta Bayahude kwana 40 kawai zai yi. Wa Annabi Ibrahim zai zo ya lalle ya cicciro su daga ciki duk su koma. Annabi Ibrahim ko ba Bayahude ba ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Allah madauki ya gaya mana wannan. To almuhim abin da nake so in faɗa shine, kaga wannan kwaɗayin su rayu a duniya ɗin, Allah Maɗaukaki ya ba mu labari a nan a cikin Alƙur'ani. Shine Ibn Taymiyyah ke cewa akwai mamaki kaga cewa har zuwa yau ɗin nan ba Yahude ko mutum ɗaya ka same shi ya ce shi yau yana so ya mutu, ko dan ya ƙaryata Alƙur'ani ya ce wannan abin da Ƙur'anin ku ya faɗa akan mu ƙarya ne, bari in gaya muku cewa ni ina son in mutu, ko wannan abin ya gagara. Kun fahimci wannan abin? Idan har yake cewa ga kuma akwai gaba, ka san ita gaba tana sa abin da baka yi niyya ba ma ka yi don ka ba abokin gaban ka kunya. Da sai su ce ai bari mu yi sha'awar mu mutu saboda kawai a nuna cewa Alƙur'anin nan ƙarya ne. Amma har yanzu ya gagara. Ba sani ko kun gane abin da nake nufi. To Allah maɗauki kyauta. A mu je sai ke cewa wa mithlu hadha kathir, irin waɗannan abubuwan suna da yawa. Qad jumi'at nahwu alfi mu'jiza. Malamai da suka yi rubuce-rubuce sun tara kimanin mu'jiza mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai 1000, kimanin 1000 ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan ya gama misalan da ya kawo dangane da mu'jizozin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa karamatu sahabati, karamar sahabbai, wattabi'ina ba'dahum, da kuma tabi'an da suka zo bayan su, wa sa'iris salihin, da sauran salihan bayi, kathiratun jiddan, ita ma tana da yawa sosai kuwa. Kuga wannan ya nuna mana me? Aqidar sunna ita ce yadda da karamar waliyai. Duk wanda zai tuhumi Ahlus sunna ya ce ba su yadda da waliyai ba ko ba su yadda da karamar waliyai ba, kun ga ya mana ƙarya. Yau Ahlus sunna sun yadda da akwai waliyai kuma suna da karamomi. Kawai zancen da ake rikici a kai shine waliyan nan lalle su zama mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda za su kirkiro wata hanya da ta saba wata annabi a ce za a samu karama ta hanyar ta ba. Duk wanda ba akan hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba, ba zai samu karama ba. Wannan shine zance. To wannan karamomi na sahabbai da tabi'ai su ne kuma dama manya-manyan waliyan duniya da kuma sauran salihai bayin Allah. Yace mithlu ma kana Usaid ibn Hudayr yaqra'u suratal Kahf. Daga cikin sahabbai Usaid ibn Hudayr wata rana yana karatun suratul Kahf a madaurin dokinsa. Lokacin ya zo da ɗansa Yahaya yana kwance a gefe, yana can gefe yana karanta suratul Kahfi a cikin wurin, sai ya ji motsin doki da wata kamar yana haniniya, sai ke tsoron kada dawakin su taka yaron, sai ya zo ya gani, yana ɗaga idansa sai ya ga wani abu a sama da fitila da haske, tare da haske suna ganinsa. Da yake ya dakatar da karatun sai suka yi sama. Da ya ci gaba da karatu sai sake ganin sun dawo. Shine da safe ya zo yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi fa ga abin da ya gani. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya masa ai mala'iku ne suka zo a lokacin nan saboda karatun suratul Kahfi da yake suke sauraron sa. Kun ga wannan ba kowa ake wa ba, karama sai aka yi wa Usaid ibn Hudayr saboda a waliyin Allah ne. Mun fahimci abin? Yace fa nazala minas sama'i mithlu adh-dhillati, kamar inuwa, shine dhilla, wani abu kamar inuwa ya riƙa sakkowa daga sama. Fiha amsalus suruji, wato akwai kimanin ko abin kwatankwacin fitilu. Suruj jam'in siraj ne, yawa ma'ana suna riƙe da fitilu kamar yadda kaga gajimarai na sama ya sauko ƙasa tare da fitila, to haka ya gansu. Mun fahimci ba wai mala'ikun ya gani a halittarsu ba. Shi yasa a wata riwayar ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce masa yayi hadhihi sakinatu, wannan shine as-sakina da Allah madauki ke ba da labari na Banu Isra'ila, cewa wannan shine as-sakina. Shine har a wurin Yahudawa da suke magana akan as-sakina ɗin nan suna itikadin su a wurin su irin waɗannan riwayoyin da suka shiga hannunsu suke musu wata fahimta. Su a gunsu in suka ce as-sakina shine wujudin Allah a duniya, ma'ana suna kamar Allah ne shine as-sakina.
Har wasu daga cikin masu aƙidu daga sufayen Yahudawa, sai Yahudawa suna sufaye? A cikin Yahudawa akwai firqa, akwai wata ƙungiya ta sufaye, sunansu ahli Qabbala. Qabbala haka ake kiransu da yaren Ibriya. To su ne sufaye a cikin Yahuda. Su akwai daga cikinsu waɗanda suke itikadin aƙidar cewa wannan shekina suke cewa, shekina ba sakina ba, tunda dama kun san shinun ita suke abin nan, sinun ɗinmu shinun suke kiranta, kamar da suke cewa shalom shine sallama, salam yadda muke faɗi a Larabci, su kuma shalom suke cewa. To sakina ɗin nan suna cewa shekina. To su au itikadin su waɗannan suna cewa Allah ne shine wannan shekina ɗin, wujudin Allah a duniya, samuwarsa a duniya, in ya shigo duniya to shine yake zama abin da ake ce ma shekina. Wannan dai ku ƙyale wannan zancen. Abin da muke da shi a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya gaya mana, wani abu kamar gajimarai ya sauko ƙasa tare da fitilu lokacin da Usaid ibn Hudayr yake karanta Suratul Kahfi. A sai ce wahiya, yau gashi ya fassara, ya ce wahiyal mala'ikatu. Kun gani, shine mala'iku ne, amma haka suka zo da sura irin wannan kamar inuwa din. Wahiyal mala'ikatu nazalat liqira'atihi, sun sauko saboda karatunsa, ma'ana saboda karatun Alqur'anin da yake. Wannan ya zo a Bukhari da Muslim. Yace wa kanatil mala'ikatu, daga cikin kuma mu'ujizozin sahabbai har yanzu shine mala'iku tusallimu ala Imran ibn Husayn, mala'iku suna sallama ga Imran ibn Husayn. Kun ga wannan shi ma menene? Karramawa ce gare shi. Wa kana Salman wa Abu Darda'i, da Salman al-Farisi da Abu Darda, ya akulani fi sahfatin, wata ran suna cin abinci a wani akushi. Fasabbahat as-sahfatu, sai kawai suka ji kwanan akushin yana tasbihi, yana subhanallah. Kaga wannan sahabbai ne. Wannan menene? Karama ce Allah maɗaukaki ya musu. Au sabbaha ma fiha, ko kuma a wata riwaya abin da ke ciki wanda suke cin abincin ne yayi tasbihi, ma'ana ko abincin ne yayi tasbihi ko kuma akushin ne yayi tasbihi. Wa Abbad ibn Bishr, da kuma Abbad ibn Bishr, wa Usaid ibn Hudayr, da shi dai Usaid ibn Hudayr wancan da muka ji, kharaja min indi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wata rana sun zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi lailatin muzlima, wani dare mai duhu, da daddare ne kuma cikin duhu mai tsanani. Fa adaa lahuma nurun, da suna komawa gida sai Allah ya sanya musu wani haske yana ta bin su, yana haskaka musu hanya. Ba torchlight ba, yadda kaga torchlight haka yake, yana haska musu hanya, amma ba a hannunsu suka riƙe shi ba. Suna tafiya Allah maɗauki ba su haske don ya haskaka musu wato hanya da wannan duhu da ake mai tsanani. To bari ku ji abin mamaki. Mithlu tarafi sauti, kamar dai gefen bishiya, gefen bulala, idan ka san gefen bulala, bulala mun san bulala shine saut, dan gefenta dorina, to kamar haka hasken yake, kamar da irin yar karaman torchlight din tamu mai dan haske sosai, to irinta haka suke yawo suna tafiya za su gida, sun baro gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za su je gidansu a Madina, sai ga wannan haske yana ta bin su, yana ta bin su, yana haska musu hanya. Wannan menene? Karama sai Allah maɗauke musu. To abin mamakin bari ku ji ƙari. Falan maftaraqa, yayin da suka rabu, wannan yayi hanyar gidansa, wannan yayi hanyar gidansa, bayan sun fito daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iftaraqa ad-daw'u ma'ahuma, sai wannan hasken shi ma ya rabu biyu, wannan yabu wannan, wannan yabu wannan, suka kai su har gida. Wannan shi ma rawahu al-Bukhari wa ghayruhu, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan da shi da waninsa. Duk wannan menene? Karama ce Allah yake wa waliyan Allah. Wa qissatu as-Siddiq fi sahihaini, haka nan qissar Abubakar as-Siddiq a cikin Bukhari da Muslim, lamma dhahaba bi thalathati adyafin ma'ahu ila baitihi. Wata rana sayyidina Abubakar ya ja baki guda uku suka tafi gida, baki ne guda uku yayi. Wa ja'ala la ya'kulu luqmatan illa raba min asfaliha aktharu minha fashabi'u. Suna cin abincin, duk luqma, duk loma ɗaya da aka ciro, yana cirowa sai wata lomar irinta ta ƙaru ta ƙasa. Kun fahimci wani abu? Abinci ne a kwano, baƙi uku yayi, abincin ba zai ishe su ba, yana ta tsorata cewa gashi gidan yau ba abincin da za a ci. Allah subhanahu wataala sai ya sa masa wannan karama ɗin. Aka kawo abinci a gidan Abubakar, baƙi guda uku da shi ana ci, sai zama duk lomar da za a yago a ɗaga, ana ɗagawa sai wata ta tsiro sabuwa a cikin kwanan, har aka ci abincin kowa kuma ya ƙoshi. Shine yake faɗin cewa Fashabi'u, suka koshi. Wa sarat akthara mimma hiya qabla zalika. Ba ma wannan ba, sai da lomar ta karu ta karu, abincin ya fi fiye da kafin a fara cinsa. Kafin a fara cinsa, idan ƙaramin kwano ne a cike ko bai cika ba kai, ana ci an sai da kwanon ya koma ma cikakke. Kuma wannan abin da aka bari din ne bayan an ci an koshi. Duk wannan a gidan Sayyidina Abubakar aka yi wannan. Wannan menene? Karama ce. Sannan sai fa nazara ilaiha Abubakar wa mar'atuhu. Abubakar ya dubi kwanan da shi da matarsa, fa idza hiya aktharu mimma kanat. Sai ya duba ya ga cewa kai, wannan fa abincin ba yadda muka zo da shi ba ne, ya fi ƙarfin yadda muka zo da shi. Shine farafa'aha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki abincin ya je nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waja'ahu waja'a ilaihi aqwamun kathirun. Sai ga mutane da yawa, mutane da yawa su ma suka zo. Fa akalu minha wa shabi'u, su ma suka ci kuma suka koshi. Kun ga wannan wani ƙarin abu. Shi yasa kun ga wannan dole ne a ce wannan abun karama ce ga waliyan, sannan kuma ci gaba ne na mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa Khubaybun ibn Adi, da Khubayb ibn Adi, kana asiran inda al-mushrikin, an ribace shi a yaƙi, shine asiran, kamamman yaƙi a wurin mushrikai, bi Makkata, a Makka, sharrafaha Allah. Wani Ibn Jami'a ne yake addu'a ga Makka da ya ambaci sunan Makka, kamar da in an ce an faɗi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce sallallahu alaihi wasallam, in an ambaci sahabi a ce radiyallahu anhu, in an ambaci wani malami a ce rahimahullah, to an ambaci Makka sai a ce sharrafaha Allah, Allah ya ɗaukaka ta. To shine Ibn Jami'a yayi a nan wuri. Sai ce wa kana yu'ta bi inabin ya'kuluhu. Mushrikai ne suka daure Khubayb ibn Adi, da suka daure shi kawai sai su zo inda suka daure shi sai su ga yana cin inabi, sai su tambaye shi, kai da kake daure ina ka samu inabi? Allah ne ke kawo masa, irin yadda ake kawo Maryam wadda Zakariya ya gani, har yake tambayar ta anna laki hadha, qalat hiya huwa min indillah. Ko to irin wannan ne Allah subhanahu wataala shi kuma yawa Khubayb ibn Adi, sai aka zo masa da inabi, wa laysa bi Makkata anba. Lokacin nan duk Maka babu ƙwaya inabi ƙwaya ɗaya, domin Maka ko in ce ƙasar Hijaz gaba ɗaya ba wurin noman inabi ba ne. Inabi asalin sai da yanzu da suka fara yi a zamanin yanzu, amma da can ƙasar inabi da ma asali Sham ce. A Sham ake samun kayan marmari masu daɗi. An ce Sham ana nufin area Palestine, kun san ƙasa ce mai albarka, akwai noma kayan marmari sosai, su zaitun. Yanzu zaitun ba inda za ka yi shi yayi in ba a wannan area ba, a Sham. Sham ko abin da shafi Syria ko Lebanon ko Jordan ko ita Palestine, nan ne wurin da ake samun waɗannan abubuwa ne. To a lokacin nan duk Maka babu ƙwaya ɗaya na inabi, amma sai ga Khubayb ibn Adi, mushrikai sun zo wurinsa, sai gashi sun ga yana cin inabi. To wannan yana da cikin dai abubuwan da ya kawo. Suna ga mu tsaya a nan ko sai mu tashi, tunda ba karewa suka yi ba, ga su nan har yanzu. In mun tsaya nan din ma mun ba mu tsaya ba ma mun ci gaba, ba za mu kare su ba. Don haka mu tsaya a nan sai mu tashi kan wa Amir ibn Fuhaira qutila shahidan faltamasu jasadahu falam yaqdiru alayhi wa kana lamma qutila rufi'a fara'ahu Amir ibn Tufail wa qad rufi'a wa qala Urwa fayarawna almala'ikata rafa'atuhu. Har suna ganin mala'iku ne suka daga shi sama. To sai mu tashi a kansa kissarsa insha Allah. Allah subhanahu ta'ala ya kara mana fahimta, Allah ya kara wa manzansa sallallahu alaihi wasallama daraja da salati, Allah kuma ya kara karrama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aljanna. Mu kuma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kara dora mu akan hanyar su, ya tabbatar da mu a hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya karrama mu da tabbata a addini. Wannan babbar karama da muke fata shine Allah mu tabbatar da mu akan wannan addini, akan wannan hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa a wannan ƙasa tamu. Allah ya yassare mana wahalhalun rayuwa. Allah subhanahu ta'ala ya ba wa kowa wanda ba shi da lafiya lafiya. Allah maɗauki kuma ya gafarta ma waɗanda suka rasu. Allah ya ji kansu ya musu rahama. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا.
ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
All across ocean and